صل على محمد وعلى آل محمد وما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة. بسم الله الرحمن الرحيم. فصل. Ci gaba da tarihin Imamu Malik kamar yadda ya zo a cikin littafin Siyaru a Alamin Nubala. Kun ga hikimar da ta sa muka ce ba sai mun gama tarihin Imam Malik za mu fara karatun Muwaɗɗa ba. Muna yin tarihin, muna karatun Muwaɗɗar. Da sai ja mu lokaci mai tsawo a daɗe ba gama ba. Kuma al'imamu Zahabi yana ga shi ya ma yi insafi ya taƙaita tarihin. Don na ga wani littafi wajen shafi 1000 da wani abu, wai shi ma duk tarihin Imam Malik. To kaga wannan a ɗan taƙaice ya fi ana sanin yadda malamin ya taso da irin gudunmuwar da ya bayar don ka arena masa. Kuma kaka ɗauka wannan Muwaɗɗa ita ce kawai abin da Malik ya wallafa. Akwai wasu wallafe-wallafen da yake da su da yawa. Faslu. Wali Malikin rahimahullah risalatun fil qadari. Imam Malik yana da wani littafi da ya wallafa akan imani da ƙaddara. So da a zamaninsa an samu wasu 'yan bida'a, su ko bida'a su ba su yadda da ƙaddara ba, cewa duk abin da ya faru yanzu yanzu ya faru. So Allah ba shi da budget ɗin gobe, sai ya faru shi ma yake sani. Kaji wata bida'a kuma. Za ka a gurinsu komai sabo ne, al'amuru unufu sabo ne. Su haka sai abu ya faru Allah yake sani. Su a gurinsu ba a yi budget ɗin komai ba. Wannan bid'a suka zo da ita, malamai suka yi musu raddi cewa ba haka ba ne. To ina Lawul Mahfuz ɗin? Komai ba yana cikinsa ba, kullum fi kitabin mubin. Ina a haɗa bi kulli shay'in ilma wa asa kulli shay'in adada. Ina wallahi ala kulli shay'in qadir. Da haka al-ilmu wal kitabatu wal mashi'atu wal khalqu wat tanfiz. To duk abin da Allah zai yi ya riga ya bi matakai huɗu. Allah ya san shi, ya rubuta shi, ya halicce shi, ya kuma zartar da shi. Katabaha ila ibn Wahab, wato ya rubuta wannan wasiƙa ko littafi zuwa ga almajirinsa Ibn Wahab. Wa isnadu sahih, kuma isnadinta yana da inganci cewa shi ya wallafa. Walahu mu'allafun, yana kuma da wani littafin fin nujumi wa manazilil qamari, dangane ga taurari da kuma manzila na wata, yadda ake gane lokutan sallah. Dama sun ce amfanin ilimin taurari uku ne, duk wanda ya ƙara to ya yi shishigi. Ukun kuma duk suna ƙur'ani. Na farko, domin a san lokaci, wa alamat wa bin najmi hum yahtaduna. Wannan yahtaduna suna amfani da ilimin wajen gane in mutum yana kan ruwa ko yana jirgin ruwa, ina zai gane gabar da yamma da kudu da arewa, wajen sanin ƙibla ana amfani da ilimin taurari. Sannan na biyu, ina zayyana sama a duniya bi masabiha, kaji na biyu. Sannan na uku, waje alna harujuman lishayatin. Su taurarin nan kwalliya ne, fitilun Allah ne da ba sa buƙatar ɗauke wuta, ba sa buƙatar power ko generating daga wani guri, kawai gas ne ilahi suke ci, kawai suke tashi. Kuma kowace ɗaya ta fi duniyar da muke ciki girma, da za a sako ta rufe mu za ta yi gaba ɗaya. Wata ma za ka ji malaman kimiyyar sararin samaniya suna cewa girmanta ya kai na duniya miliyan kaza. To me yasa muke ganta ya kankanuwa? Suka ce nisa ne, nisa ne mai da ta ya kankanuwa. Ai dan adam ma kana son ka gane haka, ka je iya fa lokacin da jirgi zai tashi ka dinga hango mutum, kana tafiya ga ya zama kamar ƙwaro. Kafin ai nisa da yawa za ka hango mutum ya zama kamar ƙwaro. Daga nan sai ka daina ganinsa saboda ƙanƙantarsa, sai gidansa, sai ka daina ganin gidan saboda ya ƙanƙanta, sai garin, sai ka daina ganin garin saboda ya ƙanƙanta. Ko ba ko ina aka je ba, bai fi kafa 20,000 ake hawa saman ba, amma an daina ganin komai. Sai ga ɗan adam yanzu wannan da in kai kafa 20 ka daina gano shi, wai shi ne yake takama ya isa. Ƙanƙantarsa ta kai da in kai sama ka daina hango shi. Ko bene ka hau mai hawa 20 zai ka hango mutum ya zama kamar tururuwa. Amma wai wannan tururuwa shi ne yake takama wai shi wani abu ne. Saboda kankantar san an yi sama, saman ƴan kankanuwa ba a ganin sa. Balle a ce Jirgin ka ba gaba ɗaya fa baya wuce kafa kaza 40,000, zaka ji an ce an tsaya da 45. To idan bai fa kai miliyan 1, kilomita miliyan 1 ba, ko kafa miliyan 1, kafa miliyan 1 mai ce a ce a sama. To shi ma ba zai je nan ba, ba zai je kafa miliyan 1 ba. So da shi ma daga nan kuma sai abin da hali. Ƙara yana ɗan gano gano gari gari haka inda bai wuce sabis ba, sabis ɗin da ake gano shi daga airport, in ya wuce sabis shi ma ya ɓata. Aka ga Allah ba abin wasa ba ne. Rawahu Suhunun ko Sahanun, suna cewa Suhunun ko su ce Sahanun. An ibn Nafi'in Sa'igh anhu mashhurun. Wa risalatun fil aqdiyati. Sannan Imam Malik ya rubuta wa alƙalai wani saƙo yadda ake yin hukunci, yadda murafa'a, yadda ake kai ƙara, da yadda ake shigar da ƙara, da yadda ake sauraron ƙara, da waye mai ƙara, wa ake ƙara, akan me ake ƙara, ina ya kamata alƙali ya zauna, a ina me kamata wanda ake ƙara ya zauna, wanda zai ƙara ina zai zauna, wa za a fara saurara tsakanin mai ƙara da wanda ake ƙara, ya ake shigar da ƙara, ya ƙarya take tabbata, sannan ya ake yin hukunci a wajen ƙara ɗin. Da duk waɗannan sharuɗan duk Imam Malik ya rubuta su. Mujalladi ne. Riwayatu Muhammad bin Yusuf bin Matruh an Abdullahi bin Abdul Jalil. Wa risalatu ila Abi Ghassan Muhammad bin Mutarrif. Wa risalatu Adab ila Rashidi. Ita kuma wannan ta mulki ce. Da sarakunan da sai su zo su ce, malam, da Allah a rubuta min ɗan littafi wanda zan dinga dubawa kullum na tashi da safe don na san nauyin da ke kaina. To sai ka rubuta masa wa mallam ya hukum bima anzalallahu fa ulaika humul kafiruna humuz zalimuna humul fasiquna. Sannan wa anihkum bainahum bima anzalallah. Sannan inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha wa idza hakamtum bainan nas an tahkumu bil adli. Ka jajja masa ayoyi, ka zuba masa hadisai, ka kuma ja kunnensa cewa bayan duniya akwai lahira. Kuma makasudin mulki girmama Allah da tausayawa bayan Allah. Sai ka bashi, kuma kullum da safe zai bi ta kafin ya fito, sai ya ƙara saita shi. To haka da sarakuna suke da malamai, ba a faɗa. Sarki baya zagin malami, malami ba zagin sarki. Idan malamai suna da buƙata za su aika wa sarki, za mu zo, ya ce to barkanku da zuwa. In kuma shi yake da buƙata zai ce gani nan zan zo makaranta gobe, ce to barkanka da zuwa. Sai ka ga gwamna ya zo wajen tafsiri ko wajen karatu, a ba shi kujera ya zauna a yi tafsiri da shi, tunda shi yake da buƙata sai zo. Wani malami aka ce ana kiranka a fada, ya ce saboda me? Aka ce saboda sarki yana son ganin kai. Ce to in shi yake son gani na ya zo, in ina son ganinsa in je, in baya son gani na ba na son ganinsa, kowa ya tsaya inda yake. Ni na rigima, ni yanzu ba na son ganinsa, tunda shi yake son gani na a ce ya zo. Kuma aka gaya sarkin bai fushi ba, sai ya ɗauko fadawa ya taho. Ko aka ji bushe-bushe, ce me haka? Aka ce sarki ne ya taho da kansa, ba ka ce ya zo ba. Ya gyara masa, ya ce to kuɗan ba da gefen buzun nan, ya zo ya zauna. Ce to ranka ya daɗe, sai fa a yi haƙuri, ka san nan makaranta ce, ba mu tanadi irin gurin da ya dace da masu mulki ba. Ce a ba komai, ai nan gurin shine daidai. Ya zauna, ce to me ka haka? Ya ce tambayoyi ne. Ya ce to bismillah. Ya ce lokacin da yake mun tambaya sai nake gano girman Allah. Ya ce to da nake ganin girman Allah, kowace amsa sai na ba da ita daidai. Ya ce amma in kana ganin girmansa to ba za ka ba da wata amsar daidai ba. Ya ce ina halarto girman Allah sai na ga komai ma ba komai ba ne. Me amsa kaza ya ce kaza, me amsa kaza ya ce kaza, me amsa kaza ya ce to na gode. Ya ce to ranka ya daɗe, sai an jima. To jama'a yi masa addu'a mana tunda akwai nauyi a kansa. Ya masa addu'a, Allah ya bashi sauke nauyi, Allah ya bashi ikon yin daidai, Allah ya bashi kaza kaza kaza. Aka tashi ya ce ya kai masa rakiya bakin makaranta ya tafi. Ba ruwansu. Dama roƙo da kwaɗayi shi yake kai mutane su kasa faɗa gaske. In ka je kuma ka ce bayan gana nan kuma za mu ɗan sake ganawa. Wallahi kaga shekaru na kusan 4 kenan ban je umara ba. Kuma sannan akwai dama a wasu 'yan abubuwa haka da nake so. To ya za ka yi mutunci? To girma ya zube. Gobe sun ka zo sai a canza ma fuska. Ce malam zauna a can. To ranka ina zuwa, ɗan jira ni ina zuwa. Ce malam ne za a ce ba na ce jira ba. In ka kai kanka to.
Malam ne za ce ga kujera can ka ba ka ce ya zauna, dafa masa shayi. Man ka ji a mutunta yana zuwa ce malam ne a ce a bismillah ba ka ce shigo, bismillah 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 malam, a ajiye wannan fayil din a saurare ka, saboda ka zo da mutunci, ka zo da abin da zai amfani al'umma, sai a ajiye fayil a jira ka. In ko aka hango ka ta CC kyamara aka ce malam ya jira, wani ya zo a ce ga malam can ga wani ce ka ce wannan ya shigo, shi malam din ya jira. Sai ga wani an nuno shi yana gingidi a CC kyamara ya wuni, kai kanka ba a gaice ka ba, ba a ce ka zo ba, amma an ce ka zo to za a ganka da mutunci. Amma kai ka tashi ka tafi ana aiki ka zo, kuma an san abin da ya kaka, ba wani barna ka gani kake son gyara ko na abin alheri ka gani ka zo ka faɗa a yi ba, buƙatar ka ce. To kuma an maka jiya, an maka shekaran jiya, yau ka taho ana aiki, sai a ce ka jira, tunda ka shiga layin masu roƙo. Da kaga darajar ilimi sai ta zube. Yasa Imam Malik su ba haka suka yi ba, shi yasa ilimin su ya daraja. Sai ka ga mai mulki ya taho har gida ya gaishe su. Wa isnaduha munqati. Wa qad ankara Isma'il al-Qadi, wani ma inkarin wannan wasiƙa cewa ba ma rubuta ta ba. Wa gairu wa fiha ahadisu la tu'rafu, a cikin ta akwai hadisan ma da ba a san su ba. Qultu hadhihi risala mawdu'a, an ce ƙarya ma ake Imam Malik bai ma rubuta ta ba. Wa qala Qadir Abu Hari fiha ahadisu rasa malikun man yuhaddisu biha la addabahu. Akwai wasu hadisai a ciki ma da Imam Malik ya ji wanda ya faɗa, su ma ƙarya ake musu, da sai ya zane shi. Walahu juz'un fit tafsiri, sannan yana da wani juz'i da ya rubuta akan ilimin tafsiri kuma. Yarwihi Khalid bin Abdurrahman al-Makhrumi Makhzumi, yarwihi al-Qadi Iyad an Abi Ja'far Ahmad bin Sa'id an Abi Abdullah Muhammad bin Hasan al-Muqri an Muhammad bin Ali al-Massisi an abihi bi isnadihi. Wa kitabu sirri, akwai littafin sirri kuma, sirrin me? Min riwayat Ibn Qasim anhu, rawahu al-Hasan an Ahmad al-Usmani an Muhammad bin Abdul Aziz bin Wazir al-Jarwi an al-Haris bin Miskin anhu. Qultu huwa juz'un wahidun, juz'i ne ƙwaya ɗaya. Sami'ahu Abu Muhammad bin Nahas al-Misri min Muhammad bin Bishr al-Akari. حدثنا مقدام بن داود الروعني حدثنا الحارث بن مسكين وأبو زيد بن أبي الجمري قال حدثنا ابن القاسم قال ورسالة إلى الليث في إجماع أهل المدينة معروفة. Wannan ko wasiƙa ce ya rubuta akan hujjojin da yasa yake kafa hujja da ijma'u ahlil Madina. Ya faɗi dalilin da yasa yake itibari da wannan a matsayin masdari na shari'a. Wa amma ma naqal anhu kibaru ashabihi fil masail, abin ko da aka rawaito daga gare shi na mas'aloli wal fatawa da fatoyi wal fawaid da fa'idodi, fa shay'un kasirun, wannan yana da yawa, tunda wanda ya shekara kusan 65 yana koyarwa, ai dole ilimin sa iyadu. Kuma ba kowane ɗalibi ne zai tsaya shekara 65 ɗin ba, wani 10 zai tafi, wani 15 zai tafi, wani 20 zai tafi. Shi yasa su Ibnu Qasim da yake sun daɗe, su sun zo a ƙarshe kuma suka daɗe, wani ya shekara 20 sai da ya ga Imam Malik ɗin ya rasu an binne shi sannan ya koma garinsu. Da haka kaga fatoyinsa na ƙarshe da ra'ayukansa na ƙarshe duk ya san su, domin zai iya ba da fatawa bayan shekara 20, shekaru sun ƙaru, ilimi ya ƙaru, gogewa ta ƙaru, ya janye wancan fatawar, sai ya zama shi wancan ya tafi da ta farko, wannan kuma ya tafi da ta ƙarshe. Wanda ya zo ya shekara 10 ya tafi, kaga ya zo ya datsi tsakiyar karatu ne, ba da shi aka fara ba, ba da shi aka ƙare ba. Amma wanda ya zo lokacin da malami ya gama nuna, ilimi ya ƙaru, shekaru sun ƙaru, hankali ya ƙaru, gogewa ta ƙaru, sanin duniya da mutane da shari'a ya ƙaru, to za ka ga fatoyinsa da nutsuwarsa da hankalinsa da karatunsa na daidai ƙarshen rayuwarsa ya fi ƙarfi da ƙwari da kyau fiye da yadda yake na farko. Kuma a farko ka ɗauko wasu ra'ayuka na cajin kai da na zafin kai da na rashin fahimta, duk ka taho da su. To ana tafiya, ana tafiya, ana tafiya, ilimi da shekaru suna goge waɗannan. To sai ka ga kai kanka yanzu za a sa maka wata laccar da kai shekara 10, ka ci kai wannan kashe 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 wanda an yi caji da yawa, kai yanzu ba za ka iya wannan magana. Yanzu wasu laccocinmu da Sheikh Malam Jafar, Allah ya ji kansa, wanda muka yi na 2000 ɗin, 2001, 2002, 2003, ai ni yanzu da na ji irin wannan sai ce amma za a kashe, saboda marhalar wannan ta wuce. Lokacin da aka yi wannan cajin, to lokacin cajin ne, amma yanzu wani irin wannan cajin ba a bukatarsa, lokacinsa ya wuce.
Ka gani, in ka ji wani kaset ɗinka na shekara 25 ko 30, ka cika mu ne. To da ɗanye ɗanyen sosai ana jin abubuwan za a zo, ku kuma kuna kabbara Allahu akbar, kuna da caza mu Allahu akbar, da a sake saki, a sake saki, sha'a man sha'a wa aba. Allah sarki, Allah ya je masa. Da kun ga saboda haka amma haka suke tafiya. Su wasu Imam Malik suna tafiya suna rage wani abu, ƙarshe kai ya ce wannan fatawa a cire ta, ya ce wannan a goge ta, wannan ra'ayin na sauka ku goge shi, wannan fatawar na watsar da ita, wannan ra'ayin na wurgar da shi. Ana tafiya haka suke ta yi, suna tafiya suna wurgarwa. So da wani abun dama malanta ita dama canza mutum take. Ba za ka ce ai yau shekara 20 ina kai, to sai dai ka ƙara gano ingancinsa. Amma sauka daga kan ra'ayi ko fatawa ko fahimtar da ba ta da inganci, wannan shine malanta. Ba za ka ci gaba da riƙe abin da ka gano kuskurensa ba, ko ba za ka ci gaba da ƙin yin abin da ka gano daidansa ba. Wani abin da ka ce ka a yi, sai ilimi ya nuna maka ana yi, to ya za ka yi? Sai ka ce a yi. To ɗaliban da suka jira su ce kaji malam kuma ya yi tafka da warware, an tafka an warware. Ai ka tufka ƙarya ka warware da gaskiya shi ne daidai. Tufka da warwara iri biyu ne, akwai ka tufka ƙarya ko kuskure ka warware da daidai, akwai kuma ka tufka daidai ka warware shi da kuskure. To wannan shine ba a yi. Amma tufka da warwara, in ka ce ka yi tufka ka yi warwara, sai a ce na tufka me na warware da me, na tufka kuskure na warware da gyara, wannan daidai ne ai. Na tufka daidai ko na warware da kuskure, wannan shine me. Aga ashe tufka da warwara ba ko da yaushe take zama kuskure gaji. To wannan shine abin da Imam Malik yayi. Shi yasa fatoyinsa zaka ga farko da na ƙarshe suna bambanta. Wai ce a walahu menene mudawwana wa shay'in kasirun min kunuz zalika al mudawwana. Wannan shine babban littafin Imam Malik. Fatoyinsa da almajiransa suke rubuta suka sa masa mudawwana. Ita ma ruwaya ce kala kala. Yanzu na da wata mai mujalladi ko 24 ne, da wani Jami'ul Masail shi ko mai mujalladi 40 ko da 4 ne, na Imam Malik ne shi ma fatoyinsa ne. Ana mata tambaya yana ba da amsa ana rubuta. Da wadiha su ma wa ashiya da wasu abubuwan ma suna nan da yawa. To ja alama anan. Don Allah malam, faɗin amin ga liman wajibi ne? Sunna ne. Saboda wasu limaman sai su yi shiru. Eh, sun yi shiru kai sai ka ce amin. Sheikh Albani ne naga yana neman wajabta shi, amma gaskiya ba wajibi bane. Malam, menene hikimar kaɗa hannun wasu kuma za ka ga suna kaɗa hannun gefe da gefe? Wato wasu haka suke yi kenan. Da masu yin sama da ƙasa da masu yin kudu da arewa duk ba daidai suke ba. Ko dai ka tsaye da shi cak, ko kuma ka tsaye da shi tare da girgiza shi. Kuma kana yana tsaye kana girgiza shi, zaka dinga ji har cikin zuciyarka yake tafiya. Amma kana haka wurga shi kake haka haka ba ishara ba ce. Wannan ɗin so ake aika maka ce wahdahu la sharika lahu. To wannan girgiza da kake kuma an ce mitraka ce ta darbu bi har shaytan. Wannan yana hana waswasi. Girgiza da kake sun ce akwai wata jijiya da ta taho daga nan a cikin zuciya. To lokacin da kake girgiza wannan kana karkaɗe shaiɗan kai ya shiga maka zuciya. To kaga hikimar in haka ne, kaga sai a tsaya haka. Ta ƙara wani abu.
Karamakallahu, an ce kamar zafi yake ji, kamar guduma kake ɗauka.
An ce ne dama ko? To waye ce? Eh, wannan dama a huɗu ba haka mutum zai da ɗan yatsansa in ya zo wajen kalmar shahada. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Akwai lokacin da annabi yana huɗu ba yana ɗaga ɗan yatsa ɗaya haka. Wannan alama ce ta isar da saƙo. Allah ya ba mu dacewa. Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk.
Ba da lada.